Amin. Mun kammala suratul Ankabuti, to yanzu kuma mun shigo suratul Rum. Ankabuti kaga an ba mu darasi a kansa ko? Na farko zan fara mun ce hikima, aka ɗauki sunan ƙwaro aka yi mana misali da shi saboda mu ɗauki darasi. Na farko a ƙana'a, bai dogara ga kowa, shi mai tawakkali da kansa ne, ko gida ma bai dogara da na kowa. Dukkan gidanka duk girmansa in ya shigo sai ya yi nasa, ka kai ma gori. In ka kada kai za ga yanar gizo gizo yauwa, zama kaka ce bai da gida. An lura, amma sai aka ce mana wannan dogaran nasa a ko ina ya kamata a yi. An lura, kaga a nan gun yana iya zama ɗan kai tsaye. Ma'ana wanda za su ce ba ruwansa da annabi sai Allah, ko kuma ba ruwansa da Ali, annabi kawai suka sani, ko kuma kai misalin nan da kake so kai, to gizo gizo shi ma nan za a yi koyi da shi har wala yau ya zama an bi wani abu wanda ba shi ba. Wadatuwa da kai kuma shine ma mafi muhimmanci garar ko falsafar da Allah yake so mu ɗauka. Dogaro da kan gizo-gizo wanda wannan abun bai masa maganin rana, bai masa maganin iska, in ya shiga ciki ba a daina ganin sa. An lura? To sai aka yi mana kwatanci da mutanen da suka ajiye dokokin Allah suka tsara nasu na daban. To wannan nasin bai da bambanci da dogaran gizo-gizo da wannan gidan nasa maras amfani. Ko mutane su ƙi bin mashawara ta Allah da umarni na Allah su ƙagi nasa abu na daban haka. Haka nan ga wanda Allah ya ce abi bayan manzon Allah, sai mutane suka zage wani, to wannan bai da bambanci da gizo-gizo. Duk abin da zai muku daga gare shi kuma bai da bambanci da yanar gizo-gizo. In zai amfanar da ku duniya ku da lahirar ku, to yanar gizo-gizo tana masa amfani a rayuwarsa. An lura? Kaga misali a gama mu. To shikenan bayan an gama wannan, a ƙarshe aka yi mana magana abin da ya shafi mujahidai. To gizo-gizo ma'anar da ta fita kenan. To yanzu a Rum su ma akwai ma'anar da ake so a fitar mana. Idan akwai waɗanda ƴan gwagwarmaya yau an kawo musu hari, kamar halin da muke ciki a waƙiya yanzu ko? Yawwa, gulibatul Rum kana iya cewa gulibatul gyalle su. An lura? Fi adanal hara. Yawwa, a cikin makusantan unguwoyi aka kawo mata hari. Fi adanal ard wancan kuma je makusantan ƙasashe misali, duk mun zo wajen za a ji. To shi ma za a fitar mana da falsafa, amma yanzu abin da za mu fi kwatanta ta Falastinawa da Isra'ila, shine za mu fi kwatanta wannan abin yanzu da shi. Ya aka ce mana abin nan suratul Rum Makkiya ce, ayoyinta kuma 60 daidai, ka gani ko? Amma akwai wani mal Alhassan yake cewa illa qauli fa subhanallahi hina tumsuna al-aya. Wannan ayan da Allah yake fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna, aka ce ita ce madaniya. To Allahu alam. Yake ce mana ayoyi 50 daga ciki, ya ce mana 50 ne, in ji shi wannan bawan Allah. Kaga a aya 60 wata ruwa an ce makiya ce. To shi wannan wanda ya ka Alhassan ɗin nan da yake cewa sai kanin Allah ta'ala wa subhanallahi hina tumsuna, ya ce aya 50 daidai makiya ce, madaniya kuma al-akhir na ƙarshe kuma madaniya. Wal baquna 60 aya, an lura iktilafuha arba'u ayatin. Sauran kuma duk qira'o'i sun ce aya 60 ce, amma dai sabanin ayoyi huɗu ne kawai a ciki. Sai ya ce abin da ya shafi wannan kenan. To sai ya ba mu kamar yadda aka saba, duk sanda za mu karanta sura akan kawo mana falalarta. To ita ma wannan akwai. Yace fadaluha Ubay bin Ka'ab kamar yadda aka saba ya kawo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa man qara'a ha kana min al-ajri, kana lahu min al-ajri ashar hasanatin. Duk wanda ya karanta suratul Rum to yana da ladan kyawawan aiki 10. Ka siffanta kyawawan aikin nan kowane iri ne, to kana da hasana 10. Hasana goma goma za a baka, ita kuma goman da za a baka za a buga ta a dake ta ta zama mai bi adadi kullum malakin sabbaha lillahi ma baina samai wal ard. An lura? A ce duk wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, a ce ni mai kuɗi ne, sai na ce zan bashi 10,000. 10,000 kuma adadin mutanen wajen nan da wanda za su zo nan gaba. 10,000 da zan baka, in ce ka irga mutane nawa ne a nan, to goma goma adadin mu da wanda za su zo daga baya ma. Kan a ta kawo wani ya dinga Allah ya kawo mutane, kan mata ko kai an ce Allah ya ƙara kawo mutane, kila ma koma gefe bugu ya ce ana makaranta fa yau.
Za a ƙara samu. To kaga wata hikima da Allah ya ce in ka karanta suratul Rum kana da hasana 10, kuma hasana 10 ba haka ya baka ba, adadin mala'ikan da duk wani mala'iku da mala'ikan da ya tasbihi ga Allah a sararin samaniya da ƙasai adadinsa. Ku duba ku gani jama'a, kai a kalli wannan ladan ba, adadin mala'iku sun fi kowace halitta fa yawa. Ka gani ko? Yanzu ba salawat muka yi ba, to yanzu ya halicce su ya tashe suna za su ci gaba da salati a madadin mu. Duk sanda kai salatin annabi abin da ka farta adadin harfa za a buga shi sai a maka mala'iku kuma su ta yi, ba za su daina ba har ranar da za a kai shahada da su za a kai ka, in an je nan ne gurin zaman su kuma gaban kabarinka nan za su zauna su yi ta salatin annabi kuma har a hura ƙaho a madadin ga suke wannan ibadar. Allah ta'ala yana son mu ta wannan yaron dai a makaranta da muke batun abin nan rahama ta Allah ya ce kai malam gaskiya Allah yana da mutunci yawwa. Gani ya ji garaba da ta yi shiru ya ce kai gaskiya malam Allah yana da mutunci. Nace kai maka gani ko? To za a baka hasana 10 kuma yawan ta goma goma gida adadin mala'ikun da suke sararin zamaniya suke tasbihi ga Allah madaukakin sarki da wanda suke a ƙasai. Wa adraka kuma madi'a min yawmihi wa lailatihi. Kai ba ma wannan ba, yayi replacing din abin da ya kubuce masa na alheri da bai ba a rayuwarsa da ta buce baya dare da rana. Ko ƙara wani abin ranakunka jiya a wannan ruju alallah an ba mu labarin amfanin numfashi. Duk wanda ya zage numfashinsa ya tafi a haka kawai siddan sadaran, in ma ya sa ba sabo yake ba, ya yi asarar jauharin da ba a dawo da shi. Neman misali kamar gwando akwai ka fasa ka zubar sai a ce sai ka dawo da ita, zai yi maka ba za ka yi to amma a nan an ce yin karanta suratul Rum za a baka hasana 10, adadin yawan mala'ikun da suka yi tasbihi ga Allah sararin tun daga sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, daga ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai, ka samu ladan adadin wannan mala'ikun. Wa ya san adadin su? Sai Allah. So kuma ka ce kuma sannan ka riski abin da kai hasara na lokutanka da an fasu naka da kai, ka riske su da hasana har wala yau. La ilaha illallah muhammadun. A tsakiya ga zaka gaba da bayan ka duk an gyara ma. Malam falala yana cikin Qur'ani, alheri yana cikin Qur'ani. Shi za ana taiwon ummatan mu rinka yi, amma yanzu duk mun lalace. Yanzu kamun ka samu baraza da ko da ke yanzu alhamdulillah ana iya yin uzuri, tunda duk waya in dai yan babba ce akwai Qur'ani a cikin ta ko akwai Qur'ani, akwai sahifa, akwai wane ne, ba za mu ce kila an wulakantar ba ne, amma yawan ganin ana karanta din shine aiki ja. An lura gangan mutum yana karatun Qur'ani irin da da aka saba. Da gani akwai wannan Ibrahim dan gidan Malam Yakubu wani zuwa da yana muke labari yake cewa yana batun mujahada ta mahaifinsa. Ya ce wallahi wani Qur'ani da babanmu ya zaman gidan kurkuku da shi. Saboda riƙiya kuma sannan ma ɗan ƙarami ne irin ɗan ƙanƙanan nan, amma saboda riƙo nan takardun nan da suka huje tun daga bakara har nasi, saboda maimaicin riƙewa daga bakara har nasi sai da suka huje. Yana ba mu labarin irin yawan ibada ta Malam Yakubu. Ka gani ko? Ya ce nan gefen sa saboda riƙe Qur'anin sai da suka huje takardun. To ya ka gani Qur'ani nawa kai haka? Amma takalma nawa ka gashi? Da hula da riga nawa ka gashi? Ka gani ko? To daɗa. To wannan shine. Sannan in an yi haka ya ce za a baka bi adadi kulli malakin sabbaha lillahi ma baina sama'i wal ardi wa adraka mawdi'a fi yawmihi wa lailatihi. Da daren ga rana yanzu ka cin musu, sai dai kuma in ka yi wasa ka ƙara rasa wani. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Sai yake ce mana tafsiraha ajmalu fi akhir al-ankabuti zikirin mujahidina. Abin da ya fi burge mu inji mai tafsiri, a ƙarshe Allah ya yi batun mujahidai a akirar Ankabut da ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka iya iyawansu saboda mu, ya ce za mu gwada musu subulana. Kuma jiya an gaya mana menene subulana, as-subul jam'i sabil. Aka ce mana tun daga Ali, Hassan, Husaini da sai da Fatima ta Zahra har zuwa sahibar asar wa zaman, su ne subulana. In ibada ka ta karɓu a duniya kana yi dan Allah, ko da baka yi istibsari ba, in dai kana yin duk abin da kake saboda Allah, to za ka san ayin ma kafin kamar duniya. Domin in baka san su ba, ba batun dacewa.
An lura? Amma in kana abin ka saboda Allah, duk abin da baka sani ba nan gane da abin da ya shafa in mata Ahlul Baiti, Allah ya yi alƙawari sai ya sanar da kai. Amma sharadi, duk abin da kake kana yi ne dan Allah. A gane ko? To kuma kowa dai ya san me ake nufi da dan Allah. To sai ke ce mana an gama da batun mujahidina. Sun mafisila hadhihi sura, sai ya buɗe mana wannan sura da Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. An dare ana fassara ta ita ma ba sai mun ƙara yin tafsili ba. Ya ce mana alif lam mim, alifun lamun mim, shine an ce gwarma mai yake ja ko alifun lamun mimun. Masu tafsiri suka ce hadha ramzun bainallahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. In kiya ce, nuni ne, security ne na word na ce ko na figures ko na me, wani inkiya ce tsakanin Allah da Annabi kawai. Magana ce wadda daga shi sai shi suka san me ake nufi. Ka san a nan an saba an zo a ce wallahu alamu bi muradihim, Allah ne san me yake nufi da wannan magana. To mu je mu ji. Kuma a ƙarshe har a ce da Annabi ma shi ma bai san fassarar ta ba, da ya sani da ya yi. To ba haka ba ne ba. Da Allah da Annabi sun san me ake nufi. In kiya ce. Yanzu misali da ni da kai muka haɗa kai a Imo, ko muna zama muna yawo haka kawai, sai muka wata mota ta zo za ta wuce, sai muka KN ko kana tafiya ni da kai, ka ga riga ta lamba jikin riga ta KN, kai ma za ka sai na ga KN, yaya? Eh, kowa mai zai gane? Ali ya ga Ali. Ka gani ko? To kai ma ka gane? Ai kai ma irin wannan abbreviation din ne aka yi. Yanda wannan Allah yake shi da manzo da shi suka sani. In ko wannan bai da ma'ana, to lambar mota ba ta da ma'ana. In ko lambar mota tana da ma'ana, to wannan harfan da Allah yake amfani suna da fassara. Wa ya sani? Allah da Annabi da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zama me ake nufi da fassara wannan. To magana ce Allah ya zo sai su yadda ita sai a wuce a ci gaba kuma. To ta damu inda su ba su san me ake wai wannan me ake nufi da wannan. Kawai da suka tashi suka ce annabin ma bai sani ba, wallahu a'lam bi muradihi, Allah ne kawai san me yake nufi da wannan kulle magana da yake yar. To ƙwallo ce aka jefa musu kuma ba ta dawo ba. An lura an yi me ake cewa irin in an cinye mutum ɗin nan? Na'am, yau wato bayan wani din kuma ana cewa nawa ne ba ko ɗaya ko menene zero, yawwa, ko 3 zero ko menene, to duka zero kawai an ci su ba hamayya. To shine sai Allah ta'ala yake ce mana alif lam mim. An aje magana a nan kun tsakanin Allah da Annabi su suka san menene ake nufi. Sai yake cewa gulibatur rum, an ci nasara akan Rum. Misali kamar yanzu muƙaddara sahib al-asar wa zaman arwahuna lahu fida, da aka yi waƙe gelle su, sai Allah ya masa irin wannan ɗan inkiyar, ya ce kaga yadda aka yi da gelle su ko? Ya ce eh. Ce insha Allah, ya ce za su rama, za su yi nasara ba da daɗewa ba. An lura da kwatankwacin irin wannan ce. Ita Rum ƙasa ce ta waɗanda ba sa da addini, kaga majusawa ne, ka gani ko? Kamar misali mutanen da ba su da addini, ba a saukan musu da littafi ba, ko kuma suna da addini suka yi ritaya. Yanzu musulmin duniya ana bin Qur'ani a tsare-tsaren rayuwarmu da komai, ana biyayya ga Qur'ani. To amma rayuwar ta ba ta da tsari da ake bi yanzu a gwamnatance. Najeriya ba ta da littafi nawaye? To kaga ba daga Allah yake ba. To kaga ashe a fakaice mutanen Najeriya sun koma majusawa, ba su da addini da kowa da kowa. Ilo ne ce hamman sallah ce hasu din, ai ba sallah ce kadai. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib ko walakin al mai aka ce manittaqa. To kuma taqwa ita ce ka bi Allah a abin da ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari a bari. To an rasa taqwa, ina musulunci? To saboda haka majusawa ana iya samun wanda suke da addini amma ba sa hukumar su ƙarƙashin addini, su ma su zama majusu. Su kuma mutanen Rum kiristoci ne wanda suka makale koyarwa Annabi Isa, suna nan daram daƙam kamar daular Usmaniya da Ingila ta kawo hari. Ai kaga ita ma za ta ce gulibatul Nigeria in da sunan da haka, an lura ko gulibatul Ifriqiya fi bir sinin, ai fi adanal ardi, a cikin ƙasashe makusanta. Su waye makusanta? Su ma adanar ardi, ƙasar da take muku mulkin mallaka tana iya zama adanar ardi da ku. Nijar da Najeriya tana iya zama adanar ardi. Kuma Annabi yana Maka ake ba shi labari. Ta iya ƙasar da ta kawo hari ita kuma tana kusa da Makka ne, ta je ta kai hari ta yi nasara akan Rum. Duk dai wannan misalin da nake kawo don mu gane, to za mu shiga cikin karatun sosai sai mu ji me ake nufi. To sai ke ce mana abin da ya shafi a gulibatun Rum, an yi nasara akan abin da ya shafi Rum a fi adanal ardi. Ita Rum tana daga cikin ƙasashe makusanta da soyayya da abin da ya shafi musulmi muminai. An ce mana latajidanna ashaddan nasu adawatan lilladina amanu, aka cewa Yahuda, a gani, walladina ashraku, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan alladhina amanu alladhina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina, ko da sauran abin da ayat ta kawo. To kaga wannan zai ƙara fasa adanan ardi tana nufin su kiristoci ne su suka fi kusa da musulmi, domin suna tare da annabin da aka yi handin over da manzan Allah, kuma ya ce musu inni rasulullah ilaikum mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di yasmuhu ko min ba'di ismuhu Ahmadu. Kaga ana bakin boda ne, to sun fi kusa da mu. In muna neman kafa hujja da aka ce mana wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan, ahsan din mu shine mu kafa musu hujja da abin da Annabi Isa ya faɗa dangane da Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun lura? To kaga shi ma abin da ya shafi adanal arziki kenan. Ita Rum tana daga cikin ƙasar da take mafi kusanci da a musulmi. Yanzu mu ai kaga gwagwarmaya muke ko mabiya mazhaban Albeti. Yanzu wace ƙasa ce ta fi kusa da mu a aƙida, a addini? Ku ce min Iran ko? To in aka ce yau an kai hari misali a can baya, a ce an ci nasara akan Iran, Iran ɗin nan kuma ta kusa da kuci ta jiki ce. Kullum da wannan magana da ake faɗa. To haka Allah ya bai manzon Allah bayanin abin da ya shafi an kai hari an yi nasara akan Rum. Bari wannan ina jin zai zamo mana yana da faɗin abin nan, ya yake da suna bayani. Zan ɗauki gajeren bayani zai fi mana ɗan sauƙi-sauƙi ko kar na ci mana lokaci da yawa. Ya ce mana daga cikin adanal ardi ɗin nan shine ya ce adana ardil arabi, ƙasar da tafi kowace kusa da ƙasar Larabawa a addini da ɗabi'o'i. Misali ya ce wahum ai ar-Rum, ita ce wannan Rum ɗin, min ba'di ghalabihim, bayan an rinjaye su ɗin nan ita Rum. Allah ta'ala ya ce ai magalubiyatihim sayaghlibuna, za su rama, za su yi nasara nan gaba. A gani sayaghlibuna Faris, ƙasar Faris ita ce suka kawo a hari, suka yi isti'ila'in abin da ya shafi mamlaka ta Rum, ya zamo sun dai ma'anar dai an ci ƙasa da yaƙi kawai, kamar yadda Ingila ta zo ta yi wa Najeriya da Faransa ta yi wa Nijar, ta ce nan gaba za mu rama misali. Haka kakanmu Malam Musa wannan ɗin Shehu Ɗan Fodiyo haka yi wa Tura ai bishara, ya ce akwai ɗana da zai taso zai rama mana abin da kuka yi mana, kamar irin wannan aya. Haka ya ce da Tura akwai ɗana zai taso zai rama mana abin da kuka yi mana. To sai ya zama tana cewa kuwa ɗagawa sai ke da wuya suka daka masa wawa. Kawai ƙudura da irada ta Allah ce ta kwaci sai yana tashi sun san wannan wasicin shi suke suna littafin da suna nan su da abubuwan da jawaban da aka yi komai da komai suna sana da komai. To saboda haka a duk abin da zai faru suna sane da shi. To sai ke ce mana abin nan bayan rinjayen da aka yi akan su sayaghlibuna, za su yi nasara fi bid'u sinin, a marar shekaru. Bid'u sinin mara, mara shine kamar misali uku ko yawwa, sai me, sai biyar, sai bakwai, sai tara, sai 11 ko. To a mara shekaru shine bid'i. Sannan wasu masu suna cewa bid'i sinin daga 3 zuwa 10. An lura mara daga 3 zuwa 10, shekarun da ba su kai 10 ba za su rama. Lokacin da sai Khamenei Allah ta abin nan Allah ta'ala ya kara masa lafiya da nasarori, yayi batu kan Isra'ila ɗin nan yan shekaru da ba su tara ko 10 ba, da yake cewa Isra'ila ba za ta haura shekara 20 da nawa ya ce mara ce ko ba mara ba? Kaga ala sunnatillahi wa sunnati rasulillah bid'u sinina kenan ya ce ma, ya ce ba za ta haura shekara 25 ba Kuma ya ce wannan tabbaci ne nake badawa, ba wai ba hakaitowa ne ba, ba karna ne nake ba, a tabbas nake faɗa. La ilaha illallah Muhammadu. Irin da wannan wani lisani a rayuwar wannan magana. Ka gani ko? Da wani harshe ya wannan magana. Ai ka san mutum abu ana cewa ka faɗa da bakin mala'iku. To su irin wannan bayan Allah ma sun fi ƙarfin a ce sun faɗa da bakin mala'iku. Ina ce to da bakin wasu ka faɗa. An lura? Ya ko an lura ya kila ne ce da bakin wasu ka faɗa. Eh, jiya muka yi bayani. Amma da sani ce shi ba yana ganin kawai an zama. In ka kusance ni ya ce zan zama hannunka, ko zan zama idonka, zan zama kunnenka, zan zama hancinka, zan zama bakinka. To ba sai mun fassara mutane ba. Da kace da bakin wa aka faɗa. To yanzu kai ma sai ka fassara kanka da kanka, sai ka ji me ake nufi. To sai faɗa. To bil isni na shekara mara kawai. Shekara mara. An lura kuma abin nan. To shikenan bari mu wuce da wata magana zan ƙara ban bari in batta. Sai yake ce mana abin nan fa inna taqdira minhu min qabli ai qabla an yaglibal fars. Ka gani ko? Yake cewa kamar da ya ce gulibatur rum fi adanal ardi, ai ita rumu kanat min adanal ardi, a kusanci ko soyayya da musulmi ko a addinance, ko kuma kamar da na kawo abin da ya sami abin nan wala tajidanna aqrabahum mawaddatan alladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Anan ko akwai wani dan sharri da ya wata fasara wata shekara ya ce wai in shi'a sun ce la tajidanna ashaddan nasa adawatan alladhina amanu alyahuda. Ka san a wajen yan shi'a wai in aka ce amanu mabiyin Sayyidina Ali kawai shine mumini. Saboda suka ce wai za a samu wanda suka fi kowa gaba da yan shi'a al-yahuda, sai ya siffanta ce abin da suke nufi da yahudu wai mu Ahlus sunnat wal jama'a. An lura kaga wannan shine ya faɗa da kansa. Wai mu Ahlus sunna wal jama'a a wajen yan shi'a yanzu mu ne yahudu. Haka ne ko? Wallazina asharaku yana nufin wai yan Tijaniya su ne mushrikai. Wannan kaga waye ke cewa yan Tijaniya mushrikai? Kaga shine a ƙarshen kansa yake faɗa ko? Sai ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu alladhina qalu inna nasara. Wai sai suka ce wa mutanen gidan Malam Nasiru Kabara ake ne. Kun lura da wannan magana? Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu, wa'anda suka bi kusanci da yan shi'a, wai alladhina qalu inna nasara, wanda suka ce su mutanen gidan Malam Nasiru Kabara. Kaji wannan yana kaman gaske yana gawa. To wai yan shi'a ne suka fasara suka ce haka. Zalika bi anna minhu qissisina wa ruhbana, domin a cikin su akwai masu yawan ibada, akwai kuma malamai masu bin kwakwafin ilimi. Shi yasa mutanen gidan Malam Nasiru Kabara suka fi son shi'a. Na ce kai da yanzu kuma abin da yake fara ce kai wancan mutumin waya ne, in ma sharri ya kullo mana ko dai an lura to kaga mu wannan sai ya mana kama da shi. Kuma wannan karanta ne littafin Saudiya ne ta rubuta irin sharrin da ake wa Iran. Kamar wannan Dr. Gumi ya yi batu shi ma ko cewa ya je ya samu wani littafi da Imam Khomeini ya dan na manta sunan da ya faɗa ya rubuta. Yahuda suka ɗauka suka sassa maganganun su na zage-zagen sahabbai a ciki. Eh suka wancan kuma daman kaga ba tsakar da zai iya haurowa ya zo cikin mutane, suka riga yi Imam Khomeini suka yi sharhi a ciki, suka watso duniya cewa littafin Imam Khomeini ne, aka ɗauka aikinsa ne haka zage-zagen sahabbai. Wannan zuwan da Dr. Gumi ya yi sai ce sai aka bashi asalin littafin madarasa ya duba ya ga duk wannan abun babu, Yahuda suka ƙara a ciki. To ya ga dil kuma yanzu wai dole sai ya yarda da na Yahuda na yi kuma ce a ina me amfanin ilimi, ai aiki da shi ko. To haka ya suka fassara shi ma abin nan aya da take cewa wa habbaba ilaykum al-imana wa zayyana fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Wannan littafi ne na karanta bugun Saudiya wanda ta sa mana suna Ath-Thawra Iraniya fil Mizan al-Islamiyya. Ka gani ko? Na karanta na gani wai amma ni shine nan a gida gidan Isaka tun lokacin ana so a raba mu da malam Zakzaki, sai aka bashi irin kana irin wannan da ina da su da yawan gaske. To sai na karanta wannan ayar, wai ga fasarar da Imam Khomeini ya wannan aya, hababa ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Allah ya soyar muku da imanu Imam Ali, ma'ana ya zaba muku shi za ku so ba kowa ba.
Wa zayyanahu fi qulubikum, ya kuma dubu da hanyoyin da ya biya ƙawata muku Ali a zuciyarku dan ku kun gamsu ku so shi, lalle babba ne. Wa karaha ilaykum al-kufra, Allah yana kiyaye muku kufra. Saudiya sai ta ce wai Abubakar. An lura? Saudiya ba tafsiri ne nake karanta na Saudiya. Sai ta ce wai Imam Khomeini ya ce Abubakar a nan go. Ka gani ko? Wa karaha ilaykum al-kufra ko wal fusuqa, sai suka ce wai Umar shi ake nufi a nan. Wal isyan, sai suka sa wai Sayyidina Usmanu. Haka wai haka Imam Khomeini ya fassara wannan aya. Ni kuma an ban littafin ne in karanta dan in ga sharrin Iran. Na karanta aya na bi nace kai, wannan mutanen ya haka, wannan magana da suka faɗa, shi Imam Khomeini bai wannan fassara ba, amma me yasa su suka yi ta kuma ta kamanta? Ana hababa ilaykum al-imana wa zayyana fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Gun da aka ce ulaika humur rashidun, wai suka ce Imam Khomeini ya sa hamzatul istifham a wajen, ya ce wai abin da ake nufi a ulaika humur rashiduna. Cikin hudun aka ware ɗaya ya koma jam'i. A larabci da me ake fara jam'i takfiri? Ba uku ba? An cire alijan, an ce shi ake so mu bi. Sai aka ce wa karaha ilaykumul kufra, sai suka sa sunan wanda zai ga dama, wal fusuqa sai ga sunan wanda zai ga dama, wal isyan sai suka ce wai ulaika humur, ma'ana wai ai a ulaika humur rashidun, wa'annan uku su ne wani za a ce wai khulafa'ur rashidina. To wannan kaga wata magana ce suka yi. In ma mutum bai sani ba zai duba littafin, ina ga hannun Saudiya ko tana buga shi, amma ni Allah ya sa ina nan da abina a ɗaki yanzu. A thaura iraniya fil mizan al islamiyya, irin wannan maganganun littafi ne kato ya kai tudun wannan arjo ila Allah din, duk irin wannan sharrukan ne a ciki. An lura? To kaga idan mutum ba lura yake ba sosai a nan dai ni dai ta gefe na abin nan ne je abin nan sai ya da abin nan. An lura?
Wani sharri idan ka gano sharri.
Yawwa, garin wai a nuna mai sharri ne kuma sai na ga a ni wannan gurin ma kamar ni dai zuciya ta karɓi wannan magana. An lura? Saboda wasu 'yan dalilai na daban. An lura? To shi ne. To saboda bibir ithnin. To ka gani su sun ce Imamu Khomeini ya ne wannan fasara. Garin yaƙan Imamu Khomeini kuma sun zo sun yaƙi da kansu. Ka gani ko? To shine fi bil ithnin wa min lillahi al'amru ko? Bayan ya ce mana abin nan, ya ce mana wahum min ba'd galabihim, amma su wa'annan mutanen Rum min ba'd galabihim, bayan rinjayar da aka yi musu, nasarar da aka yi a kansu, sayaglibuna, da sannu za su yi nasara, da sannu za su rama. Fi bin iznin, a shekaru mara kamar yadda na faɗa, wanda tafsir an ce daga 3 zuwa 10, amma na kawo mara mara kuma na kawo yadda duk sai kamar suka yi magana kwanaki ko, ya ce lillahi al'amru min qablu, lamarin na Allah ne kafin a yi nasara a kansu, yana sane, ya san hikimar da ta sa kafin a rinjaye su ba a yi nasara ba. Duk da hakan su ne suka yi nasara. Wa min ba'd, da kuma min ba'd din da ya ce za su dawo su yi nasara, duk al'amarin aikin na Allah ne, da wancan din da aka yi da abin da zai faru yanzu, rabkanmu da aka yi a gyalle su da duk wulaƙancin da aka yi mana, lillahi al'amru. Abin da zai faru bayansa kuma har wala shi ma lillahi al'amru. Duk aikin na Allah ta'ala ne, yana da hikima a ciki, kuma duk muminai su ne da nasara a ciki. Shi yasa ya ce yansuru man yasha, yana ba wa wanda ya ga dama nasara. Wa Allah ya ce zai ba da nasara? Wa kana haqqan
Alaina nasarar mu.
nasarul mu'minina, haƙƙi ne akan mu taimaki muminai. Saboda haka diran muku aka yi abin da aka yi mana a gyalle su, mu ne muka yi nasara. An lura? Su kuma su ne suka yi hasara. Haka nan abin da zai biyo baya har wala yau nasara ce har wala yau ga muminai. Shi mumini kamar yadda a'imma suke faɗa, wa Imam Ja'far Sadiq ne yake cewa daɗi na da mumini shi hasara ba ta samun sa. In ya haɗu da abun cutuwa a gare shi ya zama masa lada, in ya alherin ya same har wala ya zama masa lada. To kaga lillahi al'amru min qablu wa min ba'd ɗin nan, duk abin da take nufi lamarin ɗin nan Allah ne, kafin a kawo masa hari a yi nasara a kansu, da bayan an kawo hari an yi nasara a kansu. Wa yawma idin min ba'd din kenan, wanda cewa abin nan sai ya galibuna ɗin nan fi bid ithnin, lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. To min ba'd din da su yi nasara, sai Allah ta'ala ya ce wa yawma idin, wannan wuni, wannan wuni inji Allah, wa yawma idin, a wannan wuni kuwa yafrahul mu'minuna, mu'mine za su yi congratulations, mu'mine za su yi farin ciki, mu'mine za a yi walimomi. Radda aka ce Rum ta faɗi, radda aka ce Isra'ila ta je kas. Ya ka gani? Dama na ce za mu ɗauko misali ne kamar a ce Falastinawa da abin da Yahuda. Ko Yahuda nan suna biyar da Annabi Musa. To abin nan Falasɗina sun fi kusa da mu dan su musulmi ne a halin sunna. Wace kuma bai Yahuda yana biyayya annabi yana nan jagab. Amma su wannan sun shigo saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ƴan wasu ƴan abubuwa. A'a, a gyara su yi ittisali na haƙiƙa ko ba ku lura ba. To kaga masu kusanci kenan. Yake cewa za su yi nasara su ma a bid'a sinin, yanda Allah ya alƙawarin bid'a sinin ba haka yi mana alƙawari ta bakin waliyinsa, bid'a sinina Isra'ila za ta faɗi fi bid'a sinin. Kuma gashi nan ga dukkan alamu yanzu abin da yake faruwa ya gwada haka. Magana sai kamar ta yawa ta kai shekara 11 yanzu, da wannan magana da ya ce ba za ta wuce shekara 25 ba, ya ce confirm ne yake, ba wai yana zato ko wani a tabbaci ne yake faɗa. A gani wata rana mun je lafiya an kunna mana wani abin nan, ko ba ma alwala lokacin ba alwala almanar ne aka sa sai Nasarallah yana jawabi lokacin da aka yi kwamin Hizbullah wancan na baya da aka yi, wanda muka ce wololo Isra'ila ta sha gaye. To wannan lokacin muka sai Nasarallah yana jawabi da yake kawo matsayi na ibadallahi manya-manyan bayan Allah na gargaru, yana bayani ne akan sayar kamar ya ce wannan dattijan wani abu ne na Allah ba irin kowa ba ne. Ya ce lokacin da ake yaƙin nan, ya ce mun karaya, mun sare, mun haƙura. Ya ce sai na ruga na je Iran, ya tasa ni a gaba ya min wasu bayanai. Sai ya ce antum bin hataman antum bin nasara. Allura makamancin irin ya ce hataman ba kalma ce da za ka gaya mutum kamar a ce irin ita hataman in ba Allah ba sai mu ne sai manzanni suke faɗa. Dil kamar da Hausa, dil ku ne za ku yi nasara. Dil ya ce ku ne za ku yi nasara. Sai nasara la a cikin bidiyo ya taso ya ce na taso muka dawo muka koma fagen daga kuwa. Sai gashi yana batu ne akan cewa duk abin da jagora ya ce duk tsanani zuwa wahala a tsaya a nutsu, idan ta rincaɓe kuma a saurara me zai ce, abin da ya ce a ɗori a kai a aiki. Abin da sai nasara yake faɗa kenan. Lokacin da Malam Isa ya ne mun je lafiya maulidi, ni a matsayina ne mai surutu ta hanyar waƙa, shi kuma Malam Isa malami ne zai yi jawabi na lura na maulidi. Sai aka kunna mana wannan muke kallo. Malam Isa ya ce kai ka dubo wani abu mun ɗauka kayan sai nasara a haka ya ka gani za ka yi tsammanin akwai wani gaba gare shi. To irin wannan daƙiƙancin da mutane suke yi shine yake ban mamaki. Misali mutumin da zai yi al'amarin zai ce kai tsaye, yanzu yan Hizbullah suka ce su sai da kamar kai tsaye ko to yanzu shi da ya ji abin ya faru kaga me ya je yau ka gani ko? Amma to da ya dawo ya ce a ci gaba, ya ce kai a tunda mun riga mun ce da dai mu ma mun ji da kanmu ko ba lura ba. Wanda daga shi sai shi aka tattauna ce kuma muka zo muka ɗabbaka abin da ya ce sai gashi an yi nasara. To kaga wannan wani abu ne na sirri na Allah maɗaukakin sarki. Allah yana faɗa wannan ma ai kaga ta hanyar manzon Allah Allah ya faɗa ko kada na faɗa ne wani ya ce na ce ana wasayar kamar na wahayi ya ce Isra'ila ba za ta yi shekara 25 ba. Kaga 25 ita ma bil sinin ne, mara ne bil sinin da Allah ya faɗa nan ma ba a kawo adadi, masu tafsiri ne kawai suka ce daga 3 zuwa 10 shikenan, ga zuma da mara suka fara. To shine daɗa. To saboda haka wannan Allah da kalla wani abu ne na Allah. To sai yake ce mana yansuru ay yansurullahu bi nasrillahi kai shine nan ma akwai wata gwana. Wa yawma idin yafrahu almu'minuna, mu'minai za su yi nasara yawma an yaglibar rum alal faris, ranar da Rum za ta yi nasara akan Farisawa. Wannan ya faru wancan lokaci. To haka nan kuma mu'minai za mu yi nasara, za mu yi farin ciki da walimomi ranar da aka ce yau ba wata ko ƙura ta abin da ke alamta Isra'ila. Ya wannan ranar za ta zama a wajenmu? Yawwa, ka gani ko? To sai ke cewa ya farahul mu'minuna, mu'minai za su yi farin ciki bi nasrillah, sai ya kawo waƙafi da nasrullahi. In ka ga dama ce ne shugaban Hizbullah, in ka ga dama ce ne sai nasrullah, kuma ko nan Allah ya gwada mu'jiza ai bi nasrillah. An lura sai ce yansuru man yasha, yana taimakon wanda ya ga dama. Wa Allah ya ga dama rundunar Allah ta taimake shi, mumini ko arne, mazalumi ko azalimi. Yawwa, to da nasrullah Allah zai taimaki Falastinawa, da nasrullah ya taimaki Abin da ya shafi mutanen Rum akan Faris. Wannan misali ne muke kawowa. Wa huwa al-azizu, ya za a yi wannan abin ya yiwu? Bi nasrillahi li'annahu nasara al-masihiyina, Allah ya taimaki masihawa, alladhina hum aqrabu ila al-muslimina, wanda sune suka fi kusanci zuwa ga musulmai. Yansuru man yasha'u, ai hasabu mashi'atihi, gwargwadon yanda Allah ya ga dama yake taimaka wanda ya ga dama. Wa huwa al-azizu, shi kuma dama Allah buwaye ne, alladhi la yughalab, ba a nasara shi akan sa, ko la yughlabu, ba za a yi nasara akan sa ba. Arrahimu, majiƙai kuma, bi ibadihi, ga bayansa. Fa yansuruhum hasabul maslaha, zai ba su gudunmawa da taimako gwargwadon maslaha. Lokacin da aka yi waƙiyan gyalle su, a ce yan uwa an fatattaki azzaliman mahukunta, an musu raga-raga, sojoji sun gudu, bai gagara Allah ya sa abin ya zama haka ba. An lura, nasara ce ga muminai, amma Allah da ya duba wannan abin da zai faru shine mafi maslaha, sai ya kaddara wannan baƙar wahalar da za a sha, wadda kuma har yanzu ga ta tana ta bibiyan mu. Waƙi'a me na ci kuma a wajen Allah ita ce nasara. Ba ma gajiyar jikinmu wajen sallar dare, ba ma gajiyar jikinmu wajen karatun Qur'ani, idan mu baya ja na yunwa saboda yawan azumi. Amma Allah sai ya jefo mana wani tension lokaci guda, idan ka ya ja, bakin ka ya bushe, hankalin ka ya tashi, gabobin ka suka ha kawai gaji ka gaji. An lura, saboda menene? Horo ne Allah ta'ala yake yi mana, kuma nasara ne gare mu. Ka gani ko? To da duk abin da ya faru babu asara a ciki. Ƙarshe dai a ce an kashe mutum ko wane ne a nan wanda ba burinsa a kashe shi akan wannan harkar ba? Za a same shi a nan kuwa? Ba burinsa ya rasa rayuwarsa akan harkar nan ba, a bayan Malam Zakzaki da Imam Mahadi. Ai ɗin nan ba wanda ba wannan ne burinsa ba a cikin mu. In ko da akwai, to da saura, yana cikin saura har yanzu ko? Yawwa, Allah ta'ala ka bar mu kuma ka biya mana bukatun mu alfarma annabi da ranar mutuwa. Shikenan, bari in rufe a ɓoye. Kowa yana da buƙata ranar mutuwa ko? Ina da tawa, kana da daga. To Allah ya biya mana bukatun mu ranar tafiya lahira alfarma annabi da iyalan tsarkaka. To yake cewa ya alamuna wa'ada Allah, ai wa'ada Allah nusratul Rum. Allah ya yi alƙawarin baiwa Rum nasara ta bakin manzon Allah, ya yi alƙawarin taimakon Falastinawa ta bakin Sayyid Khamenei. Illa yukhlifu Allah wa'dahu, kuma Allah bai tada alƙawari. An lura, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da muminai da magana tabbatacciya a duniya ne suka faɗi abin ko a lahira. Da abin da yanzu ba an ce mana an gaje lahira kana da ladan hasana 10 adadin mala'iku na sammai da ƙasai, kuma za a baka kadiji kuma duk abin da ka rasa. To wannan kaga bayan Allah ne suka faɗa mana ta hanyar tafsiri na iyalan gidan annabi. To sai ka je lahira, kila so ɗaya ka taɓa karanta Rum, sai ga an tara ma abu him, a ce wannan fa, a ce ai duk ladan ka ne na Rum. Kan ka karanta ta ka gani fa shekarun da kai gaba ɗaya baka da wani abin alheri, amma kana karanta ta dubi sai ce la ilaha illallah, ina ma kullum na riƙa karanta. Sai ce yanzu ma zan ƙara, ce yanzu kuma an kai ai ba lada. Daman can gidan jaraba ai shine an lura, yanzu zan ƙara karanta, ce a yanzu in kai ba lada. Kamar an zana jarabawa ne, sai mutum ya zana kusan bai ci ba, da aka zo aka ba da maki sai ce nan ba kaza ne amsa, nan kaza, nan kaza, amma kaga duk ga abin da ka bayar. Sai ce to kaza da kaza da kaza ya ci, haka bai ci ba. To haka yake da ada alahiran magani. To sai ke ci mana la yukhlifu Allahu wa'dahu limtina'il qabihi alaihi, saboda hanuwa na abin da ya shafi qabih, qabih miyagun aikin azalimai. Yanzu wani qabihi ne ba a tsara mana a harka ba. Yanzu idan mutum ya kalli harka in yin mutum ne, sai ka ce to daɗa, kamar yadda ake ce mana inna hatta idza sai asar rasul ɗin nan. To yanzu kaga ana halin ya'as ne na ɗebe tsammani, yanzu dai kuma daɗa ga mu wai da aka ce menene, ga mu ga Allah ko wai ɓarawa a hannun mata. To dama haka Allah yake ya kama dandamalin da mun tabbata harka in dai mu ne addini ba zai tabbata ba. To sai ya zo ya yi saboda mu gode masa, yi kadai mu samu lada. Sai ya gajiyar da mu gaba ɗaya mun sallama. To lamarin nasa ne. To nan ma zai ka mana cewa a ƙabihi bai hana Allah ya yi abin da zai. Ka san kila wani ya kallata zai ce yanzu duk ga abin da aka zama, ga kaza ga kaza ga kaza, tunda ya riga ya alƙawari yana nan ya tanadi wa'anda zai yi abin da su.
Fatan mu Allah mu ma ya samu a ciki. Ka gani ko? To sai yake ce mana abin da ya jabi walakin na aktharan nasi la ya'lamu. Amma mafi yawan mutane ba su da wannan yaqini. Nan ilmi na yaqini ake nufi. Ilmul yaqini ne. Mafi yawa ba su da yaqini. Wani da an faɗa ce kai to shikenan ai an daɗe ana faɗa haka shiru muke gani har yanzu. Yawwa, to kaga aksari kuma zai iya yiwa duk su ne da wannan tunanin. Amma kuma daga lamarin ya zo ce oh ka lalle Allah Allah ne. Ashe dai abin nan zai yiwu. Yawwa, to haka dama yake so ka gane shi yayi ba ku ba. Yace anna Allah la yukhlifu wa'dahu, Allah haƙiƙa baya cita da alƙawarinsa. Ya alamuna zahiran, su mutane sun san kuru-kuru ne, ga da ga suka sani, zahiri suka sani. Ka gani ai ma yushahidunahu, abin da sai ya gani su sojojin nan da tankoki da jiragen sama da suke yawo in sun ratsa da gari ba a ce kai sojoji ne suke tare ne, ce ka gani fa yanzu ya zami da irin wannan ko keke ko mota masu kwari har sani ba su da su, a ce yanzu wannan zamanin kara to kuma san da yadda za a yi ba. An lura shine ya lamu da zahiran. Wannan zahirin da zai gani na rundunoni gagga gagga Amerika ne da Isra'ila ne da waye suna cewa in za ku yi addini za a muku kaza. To mafi yawan mutane waɗanda ba su da yaƙini wannan zahirin ne yaƙinin su. Su kuma kaɗan daga cikin muminai Allahn da suka sani da ƙudura da irada ta Allah su kuma ita ce ta mamaye zuciyarsu, sai ya zama ta dalilin su ne sai Allah ta'ala ya kawo wannan taimako. Ai ma ya shahiduna abin da suke gani gara gashi suka sani min hayati a tsarin rayuwa, wa hum an al-akhirati hum ghafilun, amma lahira a san da magana gare ta. An lura yawwa. So saboda haka wannan shine walidha ya amaluna laha, dan haka ne suke aiki dan me? Dan ita duniyar. Su waɗanda ba su da yaƙini komai nasu in dai duniya za ta yi tsaf to za a yi. Kuma komai za ka ji mutum yana cewa komai za a yi in dai zai samu kuɗi zai yi. An lura akwai wani da ya saba faɗa irin wannan yawan magana bayan waƙiya da aka yi, zaman tattaki da aka yi na farko da aka yi na batun ga yanda aka tsara za a yi tattaki ɗin nan, zama da aka yi duk wakilai a Katsina. To sai wani ya wakilta wani ya ce masa da Allah ka je cikin Harisawa ka yaɗa farfaganda cewa ba ku yarda da maganar Yakubu Yahaya ba. Ka ce Yakubu Yahaya ka tabbatar da ka shiga cikin Harisawa ka nuna musu cewa ka a yarda da wannan umarnin na Yakubu Yahaya, ko ba ku lura ba. To shi da ma an daɗe kuma ana ganin sa ya ce shi fa in dai ya samu kuɗi komai zai yi. An lura sai gashi maye maye bayan waƙiya abubuwa yana faruwa sai mu ji an ce ai wani ne ya ce kaza. Shi wannan da kansa ne yake faɗa wai ba wai kuma da kunne na ji wani ne bayan an dawo daga Katsina ya ce yanzu zo cikin har za in ce in yi kaza in yi kaza, na tsaya na yi tsi na ga kai an yana an bai ya mun tsaya ba, to sai ya fasa. To kaga irin wannan shine abin da yake faruwa. To kun lura da wannan ko ya alamu da zahiran min hayati duniya. To in dai su sa zama duniya su masu irin wannan rashin yaƙinin, to kuma su canza su ci gaba da aiki. Suna iya cewa kila da kafin nan ma da gaske ne harka yake tsakaninsa na Allah ya yarda zai taimaki addini, amma ana kawo hari ya ga abin da ya faru ya ce kai tab yalla bai ai da manta da miki a da ko wani shi da fice da muke ƙoƙari muke mu kakkama muku gefen daidai ke da gwari, saboda haka yanzu me kuke so a yi? Nan ƙoƙari yake da can nan Allah yake, amma wani yanzu ya yabe tsammani ne ya ɗauka ba za a yi nasara ba irin yadda aka yi a Uhudu, da sai ga yadda ya faru suka danna da gudu, wanda ya mutum ya rinƙa wanda ya fi shi gudu sako ya ce dala an gaje ka faɗa a masarauta ina nan. Allura daman ba tare yake da Muhammadu ba, haka suka dinga aika sai can da suka je kuma sun aika sako, kuma sai suka je ai Muhammadu ma ya tashi ce kai to yanzu ya za a yi da ana shafa iya gani ko. To Allah ya raba mu da irin wannan santsin dan yana da yawa. Da yake cewa ai ya alamuna zahiran ma yashahiduna min al-hayati dunya an al-akhirah akan lahira. Yace hum an al-akhirati hum gafilun, sun rabka na lahira ba sa tunawa da ita ma in dai duniya ta samu tsaf. Wala za ya'maluna laha awalam yatafakkaru. Allah ta'ala ya ce to su wayannan mutanen ba sa tsayawa su yi tunani ne fi anfusihim, su a ƙashin kansu. Afalam yuhaddithu al-fikr ko yahdathu al-fikr, me yasa ba sa ƙagawa su creating din tunani mana a ƙwaƙwalwarsu, ko ba su da shi su tsara kansu tilasta kansu kai wannan dan yi tunani ga wannan abin da nake ya kwada ce. An lura to shine sai yake cewa ya kamata a ce suna yin haka ai a ƙashin kansu fi anfusihim, cewa ma khalaqallahu as-samawati wal ard, Allah bai halarci samai daga ɗaya zuwa ta bakwai ba da ardi daga ɗaya zuwa ta bakwai, wa ma bainahuma da abin da yake tsakankanin sama ta ɗaya da ƙasa ta ɗaya, illa bil haqq, Allah ya yi su ne dan al haqq. Idh law lam takun akhiratun kana khalqul hayatu abathan.
Ai da manufa Allah ya yi. Da ba lahira to ai sai mu ce Allah wasa yi. Inda ba lahira, in ji mai tafsiri ya ce, to sai mu ce Allah wasa yi halittar da yi. Inda ba lahira ba sai ya zama wasa ne wannan ai. Ka gani ko? Da ya zama wasa. To amma tunda akwai lahira, to wannan halittar da Allah ta'ala ya yi ya zuba a nan duniya makaranta ce. Yadda ka san mutum ya gina makaranta ai ta share karatu amma ba jarabawa. An lura? Ba gwaji. An lura? To wannan ginin makarantar za a yi amfani da wannan takardun su shaida a duniya? To ba ma gwaji a yi. An lura? To shine. To ire-iren irin waɗannan abubuwan shine abin da ake taɗi a kai. Saboda haka duniya makaranta ce, kuma sannan in aka je lahira akwai sakamako da za a samu. Sai ke cewa ma khalaqallahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi idh lam takun akhirah kana khalqul hayati abasan kenan. Wa ajalun, da kuma zuwa wani ajali amadin kenan musamman abin ambato. Shi ma da ba date a ce ba a mutuwa, ya rayuwa za ta daɗi? To ajalin musamman shi ma da Allah ya shi ma hikima ce, gwaji ne cewa lallai akwai wani abu da yake faruwa, mutum zai rayu. Yanzu ko makarantar da muka ai akwai gejin da za mu tashi, amma da ce za mu yi ta ne har a hura ƙaho yaya ne ko? To shi ne insha Allah da zai ke ce mana wa ajalin musamman shine summiya fala tabqa ba'dahu hayatun, an tsere wannan dattin, rayuwa ba za ta wanzu bayansa. Wa inna kathiran minan nasi bi liqa'i rabbihim, a mafi yawan mutane kuma gafiluna, sun kafirce, sun butulce bi liqa'i rabbihim, da haɗuwa da ba su yadda in an mutu za a tashi ba. Mafi yawa aka ce, ila wani ya ce kai jama'a, mutane ne suka san za a mutu? An san za a mutu. Mutane nawa ne suka san za a tashi? Eh, an san za a tashi. Amma wane ne yake yin aikin da ya alamta ya yadda in an tashi akwai sakamako? Yanzu ba Najeriya muna raye ba, mutane nawa ne suke gwagwarmaya a tabbatar da addinin Allah saboda a mutu lafiya, a zauna kabari lafiya, a tashi lafiya? Mafi yawan mutanen ƙasar nan ne? Ƴan kaɗan ne? Ba su yadda za a mutu ba? Sun yadda. Ba su yadda akwai tashin kiyama ba? Sun yadda. Ba su yadda kuma rayuwar da ake ba haka Allah ya ce a yi ba? Sun yadda. To me yasa ba za su zo a yi ba? Me yasa? To wannan shine abin da ake taɗi, kafiruna nan butulu, sun butulce, sun zuba ido gram, sun san cewa ba daidai ake ba, amma sun yadda su rayu a hakan nan. To shine abin da ake nufi da akasarin mutane bi liqa'i rabbihim lakafiruna, billahi alladhi butulu suke. Bari in ce butulu za su jin abin da sauƙi, kasa ce na ce duk wanda baya gwagwarmaya kafiri, a ba haka nake, ai Allah ne yake faɗa. Akasarin nasi bi liqa'i rabbihim lakafiruna, sun kafirce, ba su yadda ba. To aiki shi yake alamta ka yadda zaka haɗu da Allah. To kuma duk wanda ya yadda ko zai haɗu da Allah, zai aiki ne daidai gwargwado irin wanda Allah da manzon Allah suka ce a yi. To wannan kaga hikima ce ta Allah madaukakin sarki, duk maganar da ya faɗa tan ɗaganta a ɓoye, amma akwai abin da yake nufi. To za mu yada zango a nan insha Allah, sai Allah ta'ala ya kai mu a satin sama kenan, tun da yau Juma'a ko a Qur'ani. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil.